Wato ko kun taɓa tashi a rayuwanku, ka taɓa ji ko kin taɓa ji kin tashi baki da kowa wanda zai fahimci rayuwanki, abinda what you are passing through, wanda zai put himself in your shoes? Baki da ƙwaƙwaran aboki wanda ko amini wanda a rayuwanki zaki iya confide on him, wanda zaki zama so reluctant to him, ki ce zaki kira shi ko zaki kira ta, ki faɗa mata damuwanta, in na kuka ne, ki san cewa genuinely, tsakani da Allah, billahi, za ta taya ki kuka na baƙin ciki, ko za ta baki shawara na gaskiya da gaskiya, wanda za ta ji kamar duk wani abin da ya same ki ya same ta? Kin taɓa tashi kin ji baki da wannan mutanen gaba ɗaya a cikin rayuwanki ko guda ɗaya? Kin taɓa tashi kin ji cewa baki da saurayi wanda takamamme, wanda zaki ce wannan yana son ki a cikin rayuwar shi tsakani da Allah, wanda zai kula da ke, wanda zai girmama ki, wanda zai so ki billah, wanda zai he will die for you, wanda zaki san zaki iya bragging, ki sa a ranki cewa wannan mutumin shine do or die ɗinki? Kin taɓa tashi a dangin ku gabaki ɗaya they no send you, irin ba su damu da ku ba, ba su damu da rayuwar da kuke ba, ba su damu da kowane activities na rayuwar ku ba, can da matsalar ku da ta yi muku daɗi da kar ta yi muku daɗi, ba su damu ba? A cikin dangin ku babu wani ke shaƙiƙi wanda za ku iya cewa kuna da wannan bond ɗin, wannan understanding? You guys are just living your life, you're on your own. Kin taɓa tashi cewa kin ji duniyar gaba ɗaya ba ta miki daɗi? Kin taɓa tashi kin ji baki da ko sisi, kuma babu wanda takamaimai za ki iya kira ki ce urgent 2K a taimake ki da shi kuma a baki? Baki da wannan reliable people ɗin a rayuwanki? Kin taɓa tashi kin ji cewa gaba ɗaya gaba ɗaya a duniya, a rayuwanki, kin duba babu wanda ke kika yarda da shi a cikin rayuwanki, wanda kika san cewa idan yau aka kama ki ko kuma wani musiba ta faru da ke, za su iya tsaya miki har a hidda ki a cikin wannan masifar? Kin taɓa tashi yau kina rashin lafiya amma baki da wanda zaki kira ya zai duba ki? Baki da wanda zai duba ki, sai dai ke ki jinyan kanki da kanki. Kin taɓa tashi kina wani ƙasan da baki san kowa ba, babu wanda ya san ki, baki rayuwa da kowa, baki da ƙawaye, baki da saurayi, baki da abokai, kuma baki da kuɗi? Kin taɓa tashi kin ji cewa ke you are just alone a duniyan nan, you don't have friends a rayuwanki, baki da ƙawaye, nobody a rayuwanki? Idan kin taɓa tashi ko ka taɓa tashi, wato ko kun taɓa tashi a rayuwanku, ka taɓa ji ko kin taɓa ji kin tashi baki da kowa wanda zai fahimci rayuwanki, abinda what you are passing through, wanda zai put himself in your shoes? Baki da ƙwaƙwaran aboki wanda ko amini wanda a rayuwanki zaki iya confide on him, wanda zaki zama so reluctant to him, ki ce zaki kira shi ko zaki kira ta, ki faɗa mata damuwanta, in na kuka ne, ki san cewa genuinely, tsakani da Allah, billahi, za ta taya ki kuka na baƙin ciki, ko za ta baki shawara na gaskiya da gaskiya, wanda za ta ji kamar duk wani abin da ya same ki ya same ta? Kin taɓa tashi kin ji baki da wannan mutanen gaba ɗaya a cikin rayuwanki ko guda ɗaya? Kin taɓa tashi kin ji cewa baki da saurayi wanda takamamme, wanda zaki ce wannan yana son ki a cikin rayuwar shi tsakani da Allah, wanda zai kula da ke, wanda zai girmama ki, wanda zai so ki billah, wanda zai he will die for you, wanda zaki san zaki iya bragging, ki sa a ranki cewa wannan mutumin shine do or die ɗinki? Kin taɓa tashi a dangin ku gabaki ɗaya they no send you, irin ba su damu da ku ba, ba su damu da rayuwar da kuke ba, ba su damu da kowane activities na rayuwar ku ba, can da matsalar ku da ta yi muku daɗi da kar ta yi muku daɗi, ba su damu ba? A cikin dangin ku babu wani ke shaƙiƙi wanda za ku iya cewa kuna da wannan bond ɗin, wannan understanding? You guys are just living your life, you're on your own. Kin taɓa tashi cewa kin ji duniyar gaba ɗaya ba ta miki daɗi? Kin taɓa tashi kin ji baki da ko sisi, kuma babu wanda takamaimai za ki iya kira ki ce urgent 2K A taimake ki da shi kuma a baki, baki da wannan reliable people ɗin a rayuwanki? Kin taɓa tashi kin ji cewa gaba ɗaya, gaba ɗaya a duniya, a rayuwanki kin duba babu wanda ke kika yarda da shi a cikin rayuwanki, wanda kika san cewa idan yau aka kama ki ko kuma wani musiba ta faru da ke, za su iya tsaya miki har a hidda ki a cikin wannan masifar? Kin taɓa tashi yau kina rashin lafiya amma baki da wanda zaki kira ya zai duba ki? Baki da wanda zai duba ki, sai dai ke ki jinyan kanki da kanki. Kin taɓa tashi kina wani ƙasan da baki san kowa ba, babu wanda ya san ki, baki rayuwa da kowa, baki da ƙawaye, baki da saurayi, baki da abokai, kuma baki da kuɗi? Kin taɓa tashi kin ji cewa ke you are just alone a duniyan nan, you don't have friends a rayuwanki, baki da ƙawaye, nobody a rayuwanki? Idan kin taɓa tashi ko ka taɓa tashi
Idan kana fama da one minute man ne kai, yani idan ba ka iya daɗewa kana jima'i, ba ka iya kaiwa 10 minutes, 15 minutes kana jima'i, dole sai ka sha magani. To yanzu akwai ways ɗin da za a iya baka shawara, idan kana yin shi yau da gobe, insha Allahu za ka iya yi ka kai minti 10, minti 15 kana yin jima'i ba tare da ka sha wani maganin manpower da zai cutar da lafiyanka ba, ko ya ja maka wata matsala na bugun zuciya ko kuma na tsayawar al'aura, saboda akwai wani matsalolin da yake faruwa idan aka sha maganin tashin al'auran nan, irin manpower haka da ake sha ko ƙwayoyi. To za a iya samun wani matsala da idan al'auran ta tashi ba za ta kwanta ba, dole sai an je asibiti an tsatsaga ko an yi mata wasu dabarbaru tukunna ta kwanta. So ko kuma bugun zuciya, samun matsalar hawan jini ko kuma yawan ciwon kai yayin da aka sha wannan abu. Duk masu shan wannan abubuwa sun san suna fama da wannan abu, yawan bugun zuciya, saurin bugun zuciya ko kuma yawan ciwon kai ko kuma dai irin wannan abun, ka gama kuma ka zo ka ta samun rashin lafiya kala kala. So to avoid shan wannan magunguna, idan ka san cewa ba ka daɗewa kana jima'i ko kuma kai ka ga alamun ba ka gamsar da iyalinka, tana complain. So yeah, some things da idan ka yi shi, insha Allahu za a ɗan samu abu. Natural ways ne da za ka yi shi, amma kuma it will take time, sai an ɗan bi a hankali. Avoid shan abun da zai sa maka matsala. So abu na farko shine, na farko a samu iyali, a samu man zaitun, sorry, man habbatin sauda. Idan aka samu man habba, sai ka ba iyalin ka, sai ta dinga maka massage ɗin penis ɗin, yani al'auran ka hido mata shi, sai ta dinga maka massage ɗin shi, ta shafa a hannunta, ta dinga maka wasa da shi. Gab da za a yi kenan, a dinga shafa maka shi a al'auran ka, ana maka massage, sai maka massage da shi for like 10 to 15 minutes haka, ana shashafawa, ana shashafawa haka 5 to 10, 15 minutes haka. Idan aka yi aka gama, sai ka je kuma a sa maka ruwan ɗumi a cikin buta ko a whatsoever, sai ka yi tsarki da shi. A yayin da ka yi wannan abu, a sati aƙalla a yi maka shi sau biyu ko sau uku a sati, ana maka massage da man habba kuma a ɗaure da ruwan ɗumi. Insha Allah za ka dinga samun erection wanda ba sai ka cutar da kanka ba. Sai abu na gaba shine, abu na gaba kuma, a yayin da aka fara taɓe-taɓe, ana aika ɗan saƙo na ana shirin za a shiga wancan babin na yin saduwa. So idan aka fara yi, ya ka ce daga erection, ka samu erection za ka sa. Wayansu mazan daga abun ya tashi sai su ce za su sa. Immediately in abun ya tashi, ba a lokacin ake sawa ba. Hold on, ka ɗan koyi riƙe kanka. A yayin da ya tashi, kar ka sa abu na immediately, instantly kar ka sa shi, ka ɗan.